نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, mun gode Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci. Yau muna 23 ga watan Rajab, hijira na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan Januwari, miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. Mun dawo kan karatun Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin. Muna cikin babin da yake magana akan ziyaratu ahlil khair, wato ziyarar mutane masu alkhairi da zama tare da su da neman albarkarsu. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم لجبريل: ما يمنعك أن تزورنا أكثر مما تزورنا؟ فنزلت: وما تتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك. رواه البخاري. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, kala ya ce, kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da mutum tabbata gare shi ya ce da Jibril, da sayyidina Jibril, malaika Jibril, ma yamna'uka an tazurana, me ya hana ka ka daina ziyartar mu, aksara mimma tazurana, fiye da yadda kake ziyartar mu? Fa nazalat, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da wa ma tatanazzalu illa bi amri rabbik, lalle ba abin da yake sauka sai da umarnin Ubangijinka, lahu ma baina aydina wa ma khalfana, lalle gare shi ne abin da yake hannayenmu da abin da yake gaba da mu, wa ma baina zalika, da abin da yake tsakanin haka. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga malaika Jibril: ma yamna'uka an tazurana aksara mimma tazurana, me ya hana ka ka ziyarce mu da yawa kamar yadda kake ziyartar mu? Da malamai sun faɗa mana cewa an samu fatrul wahayi, ɗaukewa na kwanakin wahayi, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara jin wahayin nan ya fara zuwa masa, abin da ya shafi اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Da kuma abin da ya sauka na su ya ayyuhal muddassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir. Da abin da ya sauka na irin ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. To waɗannan dai abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka saukar masa da su a farko farko. To sai aka samu kwanaki masu tsawo, wanda wasu malaman sun ce kwana 40 ne, wasu kuma sun ce sama da kwana 40, wanda ba mala'ika Jibril bai sake dawowa ba. To shi kenan sai suke cewa a lalle shaidanin kan nan fa ya barka, Wannan shaidanin nan da ya zo maka, wasu ke faɗa wai shaidanin ne ke zuwa masa, yanzu shaidanin ya bashi, yanzu ga shi kenan ba wani abu. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. Cewa ya Rasulullah, Allah ubangijin kan nan bai barka ba, bai ƙyale ka ba. To shine bayan nan da wahayin ya dawo, aka ci gaba da saukar da wahayin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar mala'ika Jibril, me yasa yanzu baka ziyartar mu kamar yadda kake ziyartar mu da yawa? Sai mala'ika Jibril ya ce masa, wa ma tatanazzalu illa bi amri rabbik. Lalle ba abin da za mu saukar ko ba abin da za mu kawo zuwa gare ka ya Rasulullah sai da umarnin Ubangijinka. Wa ma tatanazzalu illa bi amri rabbik. Ba abin da zai sauka zuwa gare ka ya Rasulullah sai da umarnin nan na Allah Tabaraka wa ta'ala, inda shi mala'ikan da zai kawo aika zuwa gare ka yana cikin wato hadara ce ta umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai abin da Allah ya rubuce shi kafin ya zo ya faɗa maka, saboda shi ruhani ne, shi ruhi ne shi kuma wa yas'alunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Shi ruhi yana cikin alamul.